علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مسادوا أيو 20 ga watan Ramadan, ƙarshen goma ta biyu ta wannan wata, goma ta tsakiya ta wannan wata na Ramadan mai albarka, ta wannan hijira ta 1436. Wannan rana ta yi daidai da 7 ga watan 7 shekara ta 2015 ta miladiya. Yau insha Allahu za mu tashi a suratu Yusuf alaihi salatu wassalam a cikin karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan mai albarka a wannan birni na Kano. Allah ya kare shi, ya tsare wannan gari da amincinsa da kariyarsa. Wannan tambayar da yake shine me hukuncin wanda yake rubuta labarin fim ko na littafi? Wato da fim da littafi kamar shi'ir ne wanda malamai suka yi magana akan hukuncinsa, yana tafiya da abin da ya kunsa. Wato wanda yake idan abin da yake ciki ya ƙunshi alheri, to shi ma abin da ya rubuta alheri ne. In kuma ya ƙunshi sharri, to abin da ya hukunta a hukuncinsa hukuncin wanda ya rubuta sharri ya taimaka akan a aikata sharri. Kamar shi'ir ne, kun ga ana rubuta waƙa ta yabo ga Allah da yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kariya ga addini. Wani kuma ya rubuta ta domin habaici da izgili da addini da a bayyana alfasha da yabon masu yin alfasha da yabon masu wato a kafirce ma Allah. To wannan shi ma hukuncinsa shine hukuncin wannan abin da ya yi. Saboda haka haka zalika mai rubutun littafi da mai rubuta fim wanda za a yi duk yana ta wannan. Yanzu kaga kamar wanda suka rubuta, wanda suka yi fim ɗin Sayyidina Umar, wanda suka yi fim ɗin Sayyidina Umar wanda MBC suka yi, kaga fim ne a shahararre, ko malamai masu yawan gaske a duniyar musulmi sun yi fatawa akan a halaccin wannan, bal akan kensa, saboda abin da ya kunsa na bayyana ilimi. To ga irin wanda suka yi wannan a wajen script ɗin, duk wanda yake da kyakkyawan niyya yayin da ya wannan, ba kawai kuɗin da za a bashi ba yake da niyyar, to yana da lada bayan kuɗin da zai samu. In ku bashi da niyyar lada, kawai yana da niyyar yayi aiki na neman abinci ne, a bashi 'yan daloli ya soke, to wannan ya ci halak malak ɗinsa. Halal ne saboda abin da ya yi halal ne. To haka zalika ma duk wannan ta wannan babi ɗin ne, wanda suke filafilai wanda yake za a gani a yi izina, ko wanda za su bayyana wani abu na ilimi, suna da wannan. Wanda kuma suke yi domin su yi izgili da addini, kamar wani abin nan, wani program da ya shahara a ƙasashen Larabawa da ake ce masa Tash Matash, lokacin buɗe baki ake sa shi a can, lokacin da daidai mutane suke buɗe baki lokacin ake sa shi a Saudiya ake yin sa Tash Matash. Wannan ya shahara saboda irin uslubinsu da ban dariyar mutanen da sauransu. Da wata ran sai suka fito suka yi izgili da addini a ciki. Ran da ku suka yi, aka ce su tattara nasu nasu su bar ƙasar. Aka kore su daga Saudiya, sai suka koma wata ƙasar da take makwabciya suka ci gaba da yi a nan. Tunda yanzu duniya ba za ka iya sanya bargo ka lulluɓe kanka ba. In ka hana mutane a nan wajen sai su je wani waje. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da duniyar musulmi suke fuskanta, wanda yake yaƙi da ɓarna ba za ka yaƙi da ɓarna ta ƙarfi ba, sai dai kawai ka yaƙi da ɓarna ta hanyar bayyana ilimi, abinda zai rusa wannan ɓarnar. Amma ba za ka sanya ma kanka bargo ka lulluɓe ka ce Barna ba za ta fita ba. In ka toshe ta ta nan, tana da hanyoyi dubu da za ta bulla. Da aka hana su a Saudiya, sai suka je suka kama yi a wata ƙasar, kuma suka yada har Saudiya ma za su iya ɗauka, za su iya gani a nan. Saboda da satellite idan ka je shikenan. Yanzu kamar abubuwa da dama da muke ganin su a nan studio ɗin, a can wata ƙasa take, amma sai mu rinka gani a nan kamar a nan ARTV aka yi su. To kaga su waɗannan hukuncinsu hukuncin masu yaƙi da addini. Sannan wannan bayan addu'a da ya yi, Allah ya amsa, ya ce don Allah cikakken bayani akan masu gida da suke cin kan hanya ta wajen fito da masansu waje da masu yin dandamali duk a wajen kan hanya. Idan kan hanyar mutane kowa ya yi musharaka a ciki, duk an yi tarayya a ciki, wani bai halatta ya mamaye ta da abin da yake maslaharsa ne kawai da zai hana waɗansu amfani da wannan ba. Kamar a wato kamar su fito da masai waje, in ana nufin kamar irin a soak away, idan soak away ɗin bakinsa ne kawai, wannan ba zai hana mutane su rinka wucewa ba. Kuma ya samu, kuma dai dalili dai akan wannan ya sami izinin hukuma, domin su hukuma sun san abin da yake haƙƙin al'umma ne da bai kamata wani ya ɗauka ba, kuma sun san abin da yake mutum zai iya ɗauka da abin da mutum ba zai iya ɗauka ba. Idan suka yi maka izini shi kenan, ka je ka nemi izini bisa haƙƙi, ba izini ta hanya ta bayan hanya ba, ba izini ta hanyar da za ka je ka ba da rashawa ba, a baka haƙƙin da bai cancance ka ba. Don haka kada mutum ya guji abin da zai zamanto kan cewa haƙƙin al'umma a waɗanda za su ɗauki wanda ranar alkiyama wanda za su yi shari'a da kai a gaban Allah ba mutum ɗaya ba ne, ba mutum biyu ba ne, mutane ne masu yawa za su yi shari'a da kai a gaban Allah. Sannan wannan ya ce a ja hankalin masu kama sahun gaba su aje daddumarsu ta ke kwana, idan ka riga su zuwa ka zauna su tashe ka. Kama wuje a masallaci bai halatta ba, mun sha bayani akan wannan. Amma gaskiya dai kamar yadda suke faɗa a masallacin nan su ce wai su kama sahun gaba har su ajiye tun jiya a dardumar su ta kwana. Yau na yi sallah asuba ban ga darduma ta kwana a nan ba. Wancan gaskiya darduma ba ta kwana. Amma idan mutum ya zo ya yi sallar azahar a waje, ya zo da wuri ya yi sallar azahar, larura ta kama shi ya fita da niyyar zai dawo, to in ya dawo shine a haƙu da wannan wajen. Idan shi ne ya zo ya zauna, saɓanin mutum ya zo ya ce ya yi waya da Allah in ka je ka kama mun kusa da kai, in ka shimfiɗa wannan bai halatta ba. Idan mutum ya yi wannan ya je watakila wannan falalar da ake samu a sahun farkon shi ba zai samu ba, tunda Allah ya san komai, ya san ojoro ya yi. Ojoro a cikin sallah ana yin ta a masallaci ma, to kuma Allah ya sani, Allah ya san kowa. Wallahu ya'lamul muslih, wallahu ya'lamul mufsida min al muslih. Allah ya san me nufin barna, ya san me nufin gyara. Saboda haka sai a kula da wannan, a kula da wannan. Mutum dan uwanka ne, amma kun san ɗabi'ar mutum. Wani lokaci abinda mutum ya saba shikenan sai ya mayar da shi ƙa'ida. Idan bai yi wannan ba sai ya ji hankalinsa ya tashi. Kamar sha'anin umran nan ne ta Ramadan. Waɗansu mutane sun saba Ramadan ɗin nan a Makka za su je su yi a yi sallah, a fito Darut Tauhid ɗin nan, a ji karatun Sheikh Sudais, a yi tsawafi, an riga an saba. Ran da aka ce mutum bai samu ba hankalinsa ya tashi, kamar in yayi nan, in yayi a Ramadan ɗin a nan bai yi Ramadan ba. So da aka ga mutum ya je wai kan visa yana biyan 700,000, 700,000 kan visa. Mutane nawa za ka ciyar a unguwarku da 700,000? Maƙwabtanka, in dai Allah ake nema, in dai yardar Allah ake nema, in dai yardar Allah ake nema. To wannan shi yasa mu guji abin da malamai suke ce ma ash-shahawatul hafiya, ɓoyayyiyar sha'awa. Kana abu ɗauka kake dan Allah, nan ko ba dan Allah kake ba.
Dan wata ɓoyayyiyar sha'awa ce. To haka zalika irin wannan na sahun farko. Kana yi kana ganin dan Allah kake dan ka samu falalar sahun farko, nan ko ba dan haka ba ne, dan ka riga ka saba ne. Wata ɓoyayyiyar sha'awa ce. Saboda haka mutum koyaushe ya rinka binciken kansa. Mu'amala da Allah tana buƙatar a yi tsantseni. Mutum kasancewar ba da mutum kake mu'amala ba, da Allah kake mu'amala. Da Allah kake mu'amala, ya san duk zancen zuciyarka. Abinda ma kake ƙoƙarin ka ɓoye ma kanka ya sani. Ka san wani lokaci mutum zai yaudari kansa, a ai ba haka ba ne. Nan ka riga ka zanta ma kanka ɗin, Allah ya sani. Abinda ma kake ƙoƙarin ka ɓoye ma kanka Allah ya sani. Ba sai niyyarka da azamarka ba, hatta hajis al-khatir wanda ya ɗarsu a zuciyarka Allah ya sani. Sai dai Allah ba zai kama ka ba sai ka yi aiki da shi ko ka yi magana, amma ya sani. Saboda haka mutum ka san cewa mutum mu kula wajen mu'amalar mu da Allah jalla wa'ala. Sannan wani ce na ji wani mawaƙi yana cewa Allah baya sama, baya ƙasa, baya gabas, baya yamma, amma kuma yana ko'ina. To ya haka? Kamar akwai tufka da warwara. Eh, shi kam da yawan nan yayi tufka da warwara, amma kaga Allah bai yi tufka da warwara ba. Allah ya ce yana saman al'arshi, amma kuma ya ce yana tare da mu ko a ina muke, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wannan babu tufka da warwara, yana saman al'arshi kamar yadda ya faɗa, domin baya cikin halittarsa. Sama da ƙasa bata isa ta zamanto ta kewaye da Allah ba. Allah shine ya kewaye da sama da ƙasa. Yana saman al'arshi kama yadda ya faɗa. Thumma stawa alal arsh, amma yana ko ina da iliminsa, kamar yadda Malam Ibn Abi Zaid ya faɗa mai risala, wa huwa fawqa arshihi bi dhatihi wa fi kulli makanin bi ilmihi. Yana saman al'arshinsa da zatinsa, kuma yana ko ina da iliminsa. Yana ko ina da iliminsa. Yana saman al'arshi, amma kamar yadda Aisha take cewa subhanalladhi wasi'a sam'uhul aswat, tsarki ya tabbata ga Allah wanda jinsa ya haɗe dukkan sauti. Ta ce mace ce ta zo ɗakinta, tana cikin ɗakin tana kai kuka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan mijinta ya yi mata zihari. Ta ce ni da nake cikin ƙuryar ɗaki ban ji ba, amma sai ga wahayi, sai ta ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta wahayi, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Allah haƙiƙa ya ji zancen wadda ta zo take jayayya da kai akan sha'anin mijinta kuma take kai kuka wajen Allah. Shine Aisha take cewa yana saman al'arshi amma ya ji sautin wannan mace da take raɗa. To haka yake jalla wa'ala, jinsa ya kewaye komai, ganinsa ya kewaye komai, iliminsa ya kewaye komai, amma ba ana nufin kan cewar Allah wani abu daga cikin halittarsa ya kewaye da shi ba. Ba'inun min khalqihi, haka malaman suna suka ce, yana saman al'arshinsa, yana rabe da halittarsa, halittarsa bata kewaye da shi ba. To idan yana cewa baya sama, baya ƙasa, baya gabas, baya yamma, yana nufin a cikin halittar sama da ƙasa, to wannan haka ne. Allah da zatinsa baya cikin sama, sammai da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa na duniya, wannan halittar Allah ne. Ba abu wani abu daga cikin halittar Allah ko da zai kewaye da Allah. Saboda haka to ka san masu waƙa mushkilar su ba su da shari'a. Ba su da shari'a, mai waƙa ba shi da shari'a, abin da ya ga dama yake faɗa. Abin da zai sanya waƙar sakar ta karye, idan ma ya karya shari'a bai damu ba, shi dai waƙar sakar ta karye. Karyewar, miƙewar waƙa shine muhimmi a wajensa, ba daidaituwa da shari'a ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta su da cewa wawaye ke bin su, wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. To za mu tsaya a nan gaskiya saboda
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Na'am. Wannan sura ita ce suratu Yusuf, haka ambatanta ya zo, ba ta da wani suna in banda wannan sunan, kamar yanda ya zo a cikin tarjamar Rafi' ibn Malik Zuraqi a cikin Al-Isaba na Al-Hafiz ibn Hajar, cewa Abu Rafi' ibn Malik farkon zuwan Madina bayan ya yi mubaya'a da Annab sallallahu alaihi wasallam ya zo da suratu Yusuf, wato aka ambace ta da wannan suna nata. Abin da yasa kuma aka ambace ta da wannan suna suratu Yusuf saboda kissar da ta zo ta wannan annabi na annabin Allah, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta da cewa al-Karim ibnul Karim ibnul Karim ibnul Karim, Nabiyullah Ibnu Nabiyillah Ibnu Nabiyillah Ibnu Khalilillah. Larabawa suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, man akramun nas, wa yafi daraja cikin mutane? Saboda babu wanda suke san alfahari da iyaye da kakanni da kabila irin Larabawa. Har yanzu haka suke. Wannan kabilar ta fi ƙarfin wani ya aure daga wannan kabilar. Wai har ba za ka ji suna cewar idza qila lil kalbu ya bahili Awal kalbu min shu'mi hadha laqab. Idan aka ce ma kare ya kai ɗan ƙabilar Bahila, kare sai ya kuka, kuka na wato baƙin ciki cewa an bashi wannan laƙabi, zambo da kansu, saboda ba abin da ya kai su son alfahari. Sai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi daraja wajen mutane. Suna so ko ya ce Quraish, ko ya ce Gifar, ko ya ce ƙabilar kaza. Sai ya ce Nabiyullah Ibnu Nabiyillah Ibnu Nabiyillah Ibnu Khalilillah Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Annabi Yusuf, annabin Allah, ɗan annabin Allah, jikan annabin Allah, tattafa kunnan halilun Allah. Saboda haka in daraja kake so, ina zaka samu wannan? Waye wanda zai zamanto cewa tsara huɗu nan gaba dukkaninsu ta tsatsan annabi yake? Sai Annabi Yusuf. Babu wannan. Sai suka ce, a ya Rasulullah, ba wannan muke tambayar ka ba. Sun san ba su da rabo. Ya ce, fa an butunil arabi tas'aluni, kuna tambaya ta kan kabilun Larabawa ne, wannan kabila da wannan kabila. Sai ce khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil islam idza faquhu. Waɗanda suke masu girma da daraja da matsayi a cikin jahiliya, to suna da wannan girma da matsayi a cikin musulunci idan sun san addini. Idan sun san addini. Sai ce idza faquhu. Saboda haka ba wai kan cewa kawai kai ɗan gidan wane ne, kai ɗan gidan wane ba shikenan ka zamanto. Amma idan baka san abin da ya bama wanda ya wuce ɗin girma ba, ba za ka sami girma ba. To annabin Allah Annabi Yusuf shine wanda Allah ya tara masa wannan, babu wani wanda yake da wannan in ba shi ba. Kaga irin wannan tawalu'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam, maimakon ya ce shi bayan ya san shine sayyidu waladi Adam, amma yana nuna musu in dai wajen abin a ce za a yi fariya ne saboda haihuwa, to babu wanda yake da haihuwa mai tsarki irin wannan, wanda ya rinka yawo a cikin tsatso bayan tsatso na manyan bayan Allah, shine Annabi Yusuf. Ƙissarsa ta zo a wannan sura da tafsili da ba a taɓa samun, da babu wata ƙissa da ta ɗauki tafsilin ƙissarsa a cikin Alƙur'ani. Kuma a nan kawai aka ambace shi, sai kuma a suratul An'am, wa min dhurriyyatihi, wajen ana Allah yana ambatan dhurriyar Annabi Ibrahim, wa min dhurriyyatihi Dawud wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun. Da kuma a cikin suratu Ghafir, wa laqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum hatta idha halaka qultum lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula. Wuraren da Allah ya ambace shi kenan. To a wannan surar Allah ya ambace shi da dogon ambato. A wannan bittifaq, wannan surar a Makka aka sauke ta, aka saukar da ita. Kuma a wato sahabbai sun nemi a karanta musu kissoshi kyawawa na Alkur'ani, sai Allah ya saukar musu da wannan kissar. Mafi mahimmancin abin da ta kunsa, manufar wannan sura shine bayanin kissar Annabi Yusuf Tare da 'yan uwansa, da irin abin da ya fuskanta a rayuwarsa, da abin da ke ciki na wato darussa ta fuskoki daban-daban na rayuwa, fuskoki masu yawan gaske, da kuma yadda kissa ta dace da halin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Annabi Yusuf ya fuskanci adawa da hasada ta 'yan uwa makusanta wadda ta fi ciwo, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fuskantar adawar 'yan uwansa na kusa da shi. Farkon wanda ya karyata shi baffansa, ɗan uwan ubansa Abu Lahab. Wanda suka fi kowa wajen yi masa adawa 'yan uwansa ne. Abu Sufyan ɗan baffansa ne, ɗan uwansa ne. Duk da yake Abu Sufyan daga baya ya musulunta. To wannan ya fi komai ciwo, shi yasa yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sallada shi a kansu, sai ya ce kamar yadda ɗan uwana Yusuf ya ce ma ‘yan uwansa, ni ma haka zan ce musu, la tathriba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum. Babu wani laifi a kanku, babu wani raroka da za a yi muku, rarauka da za a yi muku, Allah ya yafe muku. To akwai abubuwa na darasi masu yawa da yadda aƙibar haƙuri take, da kuma yadda Allah sunnarsa take wajen wato sakamako ya sanya aƙiba da nuna kan cewa kyakkyawan sakamako ga mutanen ga aikin kirki ne. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Duk wanda ya ji tsoron Allah ya yi haƙuri, Allah ba zai tozarta ladan masu kyautatawa ba. Mutum ya ga wannan a aikace, saboda shi mutum babu abin sau da yawa abin da kawai za a gaya masa haƙiƙanin abin in bai gan shi ba a waƙi'in rayuwa baya tasirantuwa da shi. Amma in ya gan shi a waƙi'in rayuwa sai ya tasirantu da shi. Shi yasa ake wasan, masu tambayar mu na fim da labari, shi yasa ake wasan kwaikwayo ai. Shi yasa ake wasan kwaikwayo. In aka yi wasan kwaikwayo, in mutum ya ga yanda aka kissa, yadda abin da yasa kenan mutane suka tasirantu da fim ɗin Sayyidina Umar. Dan yayin da mutum ya gani, ya ga yadda Sayyidina Umar ya rayuwa a aikace, ya ga yadda azama take, ya ga yadda tsoron Allah yake a aikace, da irin mawaƙin da mutum zai gani a rayuwa gashi a aikace mutum ya yi, to sai ya kan cewa shi ma zai iya yin irin wannan. Saɓanin kawai a ta gaya maka ne kana ta tunani ga falalar haƙuri, ga falalar wannan. To kissar ta zo ta nuna yadda fa'idar irin waɗannan nahiyoyi na rayuwar ɗan adam suke a aikace, ta kuma nuna abubuwa da dama na rayuwar ɗan adam, yadda za ka yi mu'amala da mutane yayin da kake neman biyan buƙata, da yadda cewar hasadan mutane haƙiƙa ce, kuma kada ka yi mu'amala da mutane tamkar kana ɗaukan kana mu'amala da mala'iku ne. Mutane ne waɗanda suna da hasada, wato halitta ne na Allah da suke da hasada da ƙiyayya, wanda yake wannan haka ne, dole ka yi mu'amala kana duban wannan. Annabi Yaqub ya ce ma ɗansa, kada ka gaya ma 'yan uwanka mafarkinka, sai su yi maka kaidi. Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku nemi samun nasarar biyan bukatunku da ɓoyewa, saboda dukkan ma'abocin ni'ima hasada mahsudi ne, ana masa hasada. To kaga wannan irin waɗannan, da kuma yadda ta nuna kaidin mata, da yadda mata suke da kaidi, abinda suke so ne amma su danne, ba shi za su nuna ba, su nuna akasinsa don su cimma manufarsu. Mace kenan. Har Allah ya faɗi ƙa'ida mai girma a cikin wannan sura da ta shafi mata, inna kaida kunna azim, kaidun ku girma gare shi. Da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wannan za mu fahimci abin da ya sanya shi yake neman tsari daga kaidin mata, daga fitinan mata. Allahumma inni a'udhu bika min sharri fitnatin nisa, daga cikin addu'o'in sallallahu alaihi wasallam, Allah ina neman tsarinka daga sharrin fitinar mata. Duk waɗannan kaga yadda mutum zai zamantakewar duniya ne a cikin wannan surar ta ƙunshi waɗannan kissoshi masu yawan gaske tili, wanda in ka ce za a bi abubuwan sai mu ce za mu yi karatun ne ma gabaki ɗaya. Amma yawanci malaman tafsiri sukan kawo makasudin sura a nan wajen. Daga cikin manya-manyan makasudan wannan surar shine raddi ga waɗanda suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya rubuta Alƙur'ani. Saboda kissar Annabi Yusuf, Annabi Yusuf ma Larabawa ba su san shi ba itlaqan. Annabawan da Larabawa suka sani, Annabi Nuhu da Annabi Hud da Salih da Shu'aib da Ibrahim, saboda Larabawa ne su da kuma uban Larabawa da kakansu. Amma annabawan Bani Isra'il ba su san su ba.
Kuma lokacin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai je Madina ba, ya zauna da Yahudawa, ballantana a ce a wajen Yahudawa ya samo kissar ya zo yake gaya musu. Allah ne kawai ya sanar da shi, kuma shi ne farkon abin da ya sanar da Larabawa, wanda da saukar wannan surar sahabbai suka zamanto kamar malaman ahlul kitab. Sun san abin da ba wanda ya sani sai malamai kawai daga cikin ahlul kitab da saukar da wannan sura. Shi yasa sai ta kalubalanci An-Nadr ibn al-Harith. An-Nadr ibn al-Harith ya daga cikin Larabawa mai yawan tafiya. Sai ya ce, ai abin da Muhammadu yake gaya muku tatsuniyoyin al'ummomin da suka gabata ne, ni ma ina da su. Sai ya je ya ɗauko labarurrukan Farisa na Rustam da Isfandiyar da irin waɗannan sarakunan nasu da tatsuniyoyi da giza da ƙoƙinsu da suke da su. Kun san kowace al'umma tana da irin nata giza da ƙoƙin, su ma suna da nasu giza da ƙoƙin. To shi zai ɗauko sai ya zo shi ma ya kafa dandalinsa, wai ya ce zai ga irin nasa shi ma karatun don ya ɗauke su daga Alƙur'ani, cewa ai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa kamar waɗannan kissoshin ne. To shine Allah ya kawo kissar ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas, muna baka kissa, amma kissa da take tafi komai kyau. Wato ku kawo kissa irin wannan, ku kawo kissa irin wannan kissa da aka kawo ta ba irin labarun dare 1001 ba, kissa wadda take da gwaninta, ita ba zube na waƙa ba, ita ba huɗu ba, ita ba risala ba. Dukkan uslubin zance ya saba daban da shi. Akwai labarin, amma aka sanya shi a cikin sibgar wa'azi, aka sanya shi a cikin sibgar ba da ilimi, aka sanya shi a cikin sibgar fitar da hikimomin rayuwar zaman duniya. Dukkan wani usulubi na wato ilimi da wa'azi da fahimtarwa duk an sanya shi a cikin kissar, wanda yake ba za ka taɓa samunsa ba in ba a irin uslubin Alƙur'ani ba. To wannan ya ƙunshi ƙalubale ga irin wannan. Shi An-Nadr ibn al-Harith ƙarshen bayan yaƙin Badar aka kashe shi, yana cikin wanda aka kama su ribatattun yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kashe su. Sayyidina Ali ya kashe shi bayan yaƙin Badar, da shi da Uqbah bin Abi Mu'ayth, saboda irin yadda suka rinka adawa da Allah da manzansa da addinin musulunci. To sura ce mai wato mai wadda take bayyana mu'jizar Alƙur'ani a fili, wanda ɗaya daga cikin sirrin da malamai suka ce yasa aka buɗe ta da wannan da al-huruful muqatta'a, aka ce alif lam ra. Allah ne kaɗai ya san abin da yake nufi da waɗannan haruffa. Amma kamar yadda koyaushe muke muku bayanin abin da malaman tafsiri suka faɗa a nan, waɗannan haruffa suna nuni ne ga cewa Alƙur'ani gagara ba ne, gagara misali ne, babu kamarsa. Domin da waɗannan haruffa na hija'iyya da su ne suka haɗa haruffan Alƙur'ani, tunda ba waɗansu haruffa ba ne na wani yare da ba a ji, yare ne na Larabci da aka yi shi da alif ba ta tha jim ha ra har zuwa ƙarshe. Idan kun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya yi shi, kuma ku har haɗa kalmomin, ku har haɗa haruffan, ku fitar da naku Alƙur'anin da zai kama da shi. Shi yasa koyaushe in aka kawo waɗannan haruffan sai a biyar da shi da bayanin ijazin Alƙur'ani, da bayanin cewa Alƙur'ani gagar misali ne. Shi yasa sai Allah ta'ala ya ce tilka ayatul kitabil mubin. Waɗancan aka yi nuni ga wato ayoyin Alƙur'anin kamar wani abu ne wanda yake can nesa, saboda ɗaukakar matsayin Alƙur'ani. Waɗancan ayoyin na Alƙur'ani ayoyin littafi ne almubin, mai bayyanawa, wato Alƙur'ani mai bayani ne, babu bayani irin bayanin Alƙur'ani, ko yayi da kansa ko yayi da wasiɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma babu wani abu wanda yake ba a bayyana shi a cikin Alƙur'ani ba sai abin da Allah ya so ya ɓoye iliminsa, wanda kuma dama ya faɗa cewa akwai abu a cikinsa wanda iliminsa na Allah ne kawai, ba za ka taɓa sani ba. Shi yasa ma za ka ga waɗansu abubuwan sahabbai ba su tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma sun yi imani haka ne. Yanzu kaga idan da lokacin da aka saukar da Alƙur'ani ana ba su labarin jirgin sama, ana ba su labarin jirgin ƙasa, ana ba su labarin drone yanzu da ake yi, ya ce wannan kuma menene wannan? Amma sai kawai Allah ta'ala ya ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamu. Allah ya halicci dawaki da jakai da raƙuma Domin ku hau kansu da kuma domin ku yi ado. Kuma yana halittar abin da ba kwa sani. Tunda ana magana abin hawa ne, yana halittar abin da ba kwa sani. Suka sallama ma Allah cewa Allah kana da halitta mai yawa, za ka halicci abin da ba ma sani. Sai gashi mu yanzu wannan zamanin muka zo muka ga irin waɗannan, har waɗanda ɗin ma ba za mu taɓa tsammani ba. Yanzu irin masu cartoon, cartoon me ba a yi, cartoon ɗin yara da irin abubuwan science fiction ɗin nan da suke yi, sun kawo maka wani abu wanda kake tsammanin kamar tatsuniya ne, kamar a mafarki, amma gobe sai ka ga Allah ya kawo shi. Domin da har zuciyar mutum ta yi tunanin wannan ma da ilhama ne daga Allah. Asali yanzu kwale-kwale ai ilhama ne daga Allah, kamar yadda muka karanta, wasna'il fulka bi ayunina wa wahina. Wahayi aka, ilhama ce Allah ya ma annabi Nuhu kan yadda zai yi kwale-kwale. To saboda haka Alqur'ani ya bayyana komai, abin da kuma bai bayyana shi, abin da kuma aka bar iliminsa ga Allah, wannan yana daga cikin mu'ujizarsa. Dan saboda kusancewar ilimin ku iyakantacce ne, ba za ku taɓa kewaye sani da Alqur'ani ba. Dole akwai wani abu wanda yake zai zamanto sanin ku ya tike koma bayan ilimin Alqur'ani. Shi yasa Allah ya bar waɗansu abubuwan suka zamanto mutashabihat. Da yawansa amma muhkamat ne, a bayyane suke, hukuncinsu a bayyane suke. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyya, mun saukar da shi a gare ka halin kasancewarsa ƙur'ani, wato littafi, domin Alƙur'ani shine littafin da ake karantawa. Arabiyan, balarabe, ba ba ajame ba, ba da wani yare ba ne wanda ba su sani ba da sai an fassara musu, an ja baki an fassara, a balarabe ne. La'allakum ta'qilun, domin ku samu, domin ku hankalta, ku da aka saukan muku da Alƙur'ani. Ma'ana Alƙur'ani shine yake haskaka kwakwale domin mutane su fahimci kansu, su fahimci duniyar da suke ciki, su fahimci dalilin da yasa suke cikin duniya. Alƙur'ani abin da yake kenan. To Allah ya yi wannan bayanin, ya sanya shi Alƙur'ani a cikin wannan dan ai togaciya da cewar daban yake da sauran abubuwa na mutane da ma sauran littattafai na Allah. Domin waɗansu littattafai na Allah kamar littafin addu'a ne, kamar Zabura, yawanci duk addu'o'i ne, addu'o'i ne da azkar shine a cikin Zabura. Sai dai kawai a karanta yabon Allah da tasbihi da tahmidi da roƙo gare shi. Amma Alƙur'ani ba wannan ba haka yake ba. Shi littafi ne a wanda yake ya ƙunshi abin da ke cikin Zabura da ƙari akan wannan. Ba kuma littafin waƙa ba ne, ba diwani ba ne. Kun san kowane mawaƙi yana da diwaninsa, kundinsa na waƙoƙinsa. To Alƙur'ani ba diwani ba ne, kamar yadda ake da diwanin Imru'ul Qais, da diwanin Hassan ibn Thabit, da diwanin Antara, da diwanin Nabighatu Dhubiyani. To Alƙur'ani ba diwani ba ne. Alƙur'ani ba littafin huɗuba ba ne, kamar yadda kowa da za ka ga akwai littafin huɗuba. Duk gidan limami za ka ga akwai littafin huɗuba da zai ɗauko ya bama jikansa, to ga littafin huɗuba wanda za ka rinka karanta. Kowace akwai da huɗubar Juma'a, da huɗubar sallah ƙarama, da huɗubar babbar sallah, da huɗubar roƙon ruwa, da huɗubar gasu nan dai. To Alƙur'ani ba littafin huɗuba ba ne. Alƙur'ani, wannan Alƙur'ani ƙur'ani ne, ai littafi da ake karantawa, wanda duk waɗannan abubuwan suna duk abin da ke cikin garadin waɗancan suna cikinsa. Balarabe duk wani irin gwaninta ta larabci yana cikin Alƙur'ani. Shi yasa da shi ake kafa hujja wajen tabbatar da larabci. Da ba dan Alƙur'ani ba, da yanzu babu larabci. Kun san akwai yaruka da yanzu babu su. Yanzu yaren Latin babu shi. Latin sai dai kawai Fafaroma da 'yan fadarsa in suna karatun addu'o'insu. Yaren Latin, amma a yi magana da shi babu. Sai dai in za su karanta addu'o'insu na safe da na yamma da na wane da na cin abinci su karanta da Latin, amma a yi zance da shi babu shi. Amma Allah ya tsare yaren larabci albarkar Alƙur'ani. Da ba dan Alƙur'ani ba, da yanzu babu larabci. Kuma kowa ya san turanci, an san yadda turancin Shakespeare yake daban yake da turancin yanzu. Wanda yanzu turancin yanzu bambancin na Shakespeare yana da yawa. To larabci ko yana nan inda yake, sai dai kawai larabcin da mutane suke magana da shi shine daban. Amma larabci da za a rubuta shi bisa ƙa'ida ta larabci, Alƙur'ani ya tsare shi.
Albarkar Alƙur'ani Allah ya tsara harshen Larabci, wanda wannan ma kansa mu'jiza ce ta Alƙur'ani. Ya ce Alƙur'ani balarabe ba zai zamanto balarabe ba inda babu larabcin. To shi yasa sai aka tsara larabcin da albarkar Alƙur'ani. To sannan daga cikin fa'idodin wannan ayar cewa sanin Alƙur'ani shine zai sa mutum ya aiki da hankalinsa, kuma yana haskaka ƙwaƙwalwa, abinda zai sanya ka kai hankali a rayuwa ka san Alƙur'ani. Don haka wannan kamar zaburarwa ne kan mi amfani da hankulanmu wajen sanin Alƙur'ani. Sannan Allah ta'ala ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas, mu muna baka labarin kissoshi da su ne mafiya kyawun kissoshi. Bima auhayna ilayka hadha alquran, da wahayin da muke maka na wannan alqur'ani, wato da alqur'ani da ake saukar maka muke maka a cikinsa, muke baka labari a cikinsa kissoshi waɗanda suke su ne mafi kyawun kissoshi. Wa in kunta min qablihi laminal ghafilin, kuma haƙiƙa kai ka kasance kafin saukar alƙur'ani kana daga cikin wanda ba su san wannan ba, ba su san kissoshin ba, domin bai sani ba. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa tilka min anba'il ghaibi naqussuha alayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Wannan yana daga cikin kissoshin gaibu, labarukan gaibu da muke baka labarinsu, baka kasance kana sanin su ba da kai da mutanenka. Haka Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yake bashi labarin waɗannan kissoshi a cikin Alƙur'ani da wahayin Alƙur'ani. Wato ba da wani abu ne Allah ya ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sanin da ya bashi ba, da wahayi na Alƙur'ani. Kaga sai ya ce da wahayi, da abin da muke maka wahayi na Alƙur'ani, bai ce da abin da muke karantar da kai ba, tunda baya karatu. Baya karatu. Ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallam na wahayi ne, shine wanda yake iliminsa daga Allah mubasharatan babu wasiɗa. Duk wanda ya da'awa cewa ilimi yana zuwa masa daga Allah babu wasiɗa bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi ridda, domin ya ce shi ma annabci yana zuwa masa. Da za ka ji suna cewa haddathani qalbi an rabbi, zuciyata ta yi min hadisi daga Ubangijina. Baka isa baka faɗi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Allah yake sanar da shi ilimi bil wahayi, da wahayi, da abin da yake masa na wahayi na wannan Alƙur'ani. To kuma a cikin nan kun ga Allah ya sifanta ƙissoshin Alƙur'ani da cewa ahsanal Qasas, ƙissoshin da suka fi komai kyau, don a nuna mana cewa a ƙissa akwai ƙissa mai kyau, akwai mara kyau, akwai wadda tafi kyau. To ta Ƙur'ani ita ce wadda tafi kyau, babu kamarta. Domin wanda yake shine ahsan, ma'ana shine na farko, babu kamarsa a cikin kyan. To in ka lura ƙissa Alƙur'ani haka take. Ƙissar ƙissoshin Alƙur'ani suna da fuskoki masu yawa. Uslubin Alƙur'ani wajen ƙissoshi yana kawo abin da ya fi komai ɗaukaka da dacewa da waƙi in abin da ya sa ake kawo ƙissar, ya zamanto shi zai faɗa. Sauran abubuwa da ba su da muhimmanci da ba su da alaƙa da wannan ba zai faɗe su ba. Yanzu kaga kamar ƙissar Ashabul Kahfi, Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci ƙissar, bai faɗa a ina suke ba, saboda ba shi da alaƙa da ka san a wace area suke. Idan a cikin sahara suke ko a cikin ƙanƙara suke ko ma a ina suke, Ashabul Kahfi, Ashabul Kahfi, ni'imar da Allah ya musu shi Allah yake so ya nuna. To da haka ba ta da alaƙa da gaya mana a ina suke. To amma me alaƙar ambata mana karansu cewa suna da kare, wa kalbuhum basitun dhira'ihi bil Wasit? Tun da kaga Allah ya ambace shi, yana da alaƙa don a nuna mana cewar wanda yake ba mukallafi ba ma, ba mukallafi ba, saboda ya kasance da mutanen kirki, ya zama wannan alkhairin na mutanen kirki ya taɓa shi, ya same shi, har Allah ya ambace shi a cikin Alkur'ani. To ina kuma ga mutum da ya zo ya zauna tare da mutanen kirki kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko kare ne ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ya fi sauran karnuka, ballantana mutum. Shi yasa kun ga sahabbai Hatta taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ba ta matsayi na musamman. Ko? Alƙaswa. Ana tsere da ita, duk tseren da aka ita ce ta farko. Wata ran sai wani balaraban ƙauye ya zo da raƙuminsa, aka yi tsere sai ya tsere mata. Sahabbai hankalinsu ya tashi, suka yi baƙin ciki, ga wani baƙo ba a san shi ba ya zo da raƙumi ya kasa taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda taguwar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam suka ba ta wannan matsayi na soyayya. Dan ita Annabi sallallahu alaihi wasallam yake hawa. Ita yake hawa. Suka ba ta wannan matsayi. Suna riƙe da kafaɗarta, yawunta in yana ɗiga a kafaɗar Bilal baya sharewa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kanta. Amma da wannan abu ya faru hankalinsu ya tashi, suka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga baƙin cikinsu, sai ya koya musu sanin Allah. Ya ce haƙƙun alallah Allah yartafi a shay'un min ad-dunya illa wada'a. Haƙƙin Allah ne duk wani abu na duniya da ya ɗaukaka ya sama sai Allah ya ƙasa da shi. To haka kada ku damu, abu ne na duniya, ya ce kada, ya nuna musu ilimin Allah. To kun ga haka kisoshin Alƙur'ani suke, duk abin da kaga Alƙur'ani ya faɗa abu ne wanda yake akwai aya a ciki. Sauran abu da Alƙur'ani bai faɗa ba, babu muhimmancin sai mun san shi. Da za ka ga waɗansu malaman tafsiri su ta kallafawa a ji a ɗauko a cikin littafin Isra'iliyat don a kawo, sai dai don a kawo don jin daɗin labari, amma ba don wata manufa ta Alƙur'ani ba. Fuska ta biyu, Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana sanya shi wato maƙta'i maƙta'i, kowane waje ya ɗauko abin da ya dace da shi. Yanzu ku duba kisar Annabi Musa. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ta a suratul A'raf, ya kawo ta a suratul Yunus, ya kawo ta a suratul Taha, ya kawo ta a suratul Shu'ara, kisar Annabi Musa da Fir'auna da masu masa sihiri. Amma a kowanne an faɗi wani abu a can wanda ba a faɗa a wani wajen ba. A kowanne an faɗi wani abu da ba a faɗa a wajen ba. To wannan dina daga cikin uslubin Alƙur'ani, don a nuna maka kan cewa kissar ba wai kawai a baka labari ba ne kamar yadda zaka ɗauki novel ka karanta, a to me ya faru kuma me ya faru daga baya a zo a'a, saboda an kawo maka ne don a nuna maka abin da ke cikinta na darussa da abubuwan lura da izina. Sannan uslubin uslubi ne wanda zai sanya ka kai tunani yayin da kake karantawa, ba kawai ka sha labari ba. Don a cikin kissar zaka ji ana cewar akwai ayoyi ga masu tunani, akwai ayoyi ga masu wa'astuwa, ga duk wanda yake son ya lura ya lura, ga duk wanda yake son ya sami izina ya sami izina. Wanda zai kamar motsa tunaninka ake yi yayin da ake gaya maka, to menene darasin da ke cikin nan, me Allah yake nufin ya koya mana, menene manufar wannan aya. To da wannan uslubi alqur'ani, kissoshin alqur'ani haka suke, wanda wannan uslubin ya saba kissoshin da ake gani na labarurrukan mutane irin dare 1001 da irin abubuwan da ake kawa su ne kissoshi. Wajen fawaid kuma fa'idodin suna da yawa da ba zai yi mu ce za mu ambace su ba, amma wajen kusan fa'idodi guda 8 shi ma akan wannan wanda malamai suka ambata, kuma malaman ulumul Qur'an da masu muqaddima na tafsir sukan kawo, musamman Ibn Ashur a muqaddimarsa na at-Tahrir wa Tanwir ya kawo fasali guda akan fa'idodin da ke cikin kissoshin Alqur'ani yanda suke. Ɗaliban ilimi yana da kyau ku koma ku karanta, zai taimaka muku wajen ulumul Qur'an. Na'am.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Idh qala Yusufu li abihi." Wannan shine bayanin wannan ahsanul Qasas ɗin. Kissoshi da suke su ne mafi kyawun kissoshi da Allah yake kissanta su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani. Idh qala Yusuf, yayin da Yusufu ya ce ma babansa, wato daga cikin waɗannan kissoshi akwai wannan kissar yayin da Annabi Yusuf ya ce ma mahaifinsa shine Yaqub, inni ra'aitu ahada ashara kawkaban, ni na ga taurari guda 11, washamsa wal qamar, da rana da wata, ra'aituhum li sajidin, na gansu gabaki ɗayansu suna masu sujada gare ni. Yace ya ga wannan mafarki, wato wannan ya nuna ya buɗe kissar da mafarki. Sha'anin mafarki a wato a cikin wato mutanen gabas sha'ani ne mai muhimmanci. Daular Farisa da Larabawa sha'anin mafarki na da muhimmanci a wajensu, sun ɗauki saninsa yana daga cikin wato ilimi babba. Don haka ko a jahiliya akwai mutane da suka san mafarki, kamar Sayyidina Abubakar yana da ilimin sanin fassarar mafarki tun a cikin jahiliya, yana da ilimin fassarar mafarki, ya sani, kuma ana zuwa ana tambayarsa. Ko da Aisha ta yi mafarki ta ga wata guda uku sun fada cikin ɗakinta, ta gaya ma Sayyidina Abubakar, a yayi shiru. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai ce wannan shine ɗaya daga cikin watanninki guda uku da kika gani, kuma shine duk ya fi su alkhairi. Yana nuna mata cewa wato za a binne manyan bayan Allah a cikin ɗakinta. Shine fassarar mafarkin. Ya san fassarar amma bai gaya mata ba. Wani lokaci ya taɓa fassarar mafarki a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi daidai a wani, ka kuskura wani. Ya ce ya Rasulallah, dan Allah ka gaya min wanda ne daidai da wanda ne kuskure. Ya ce kada ka yi min magiya kuma ba zan gaya maka ba. Domin ya nuna kan cewa wannan ba ilimi ne wanda yake da nahiyar shari'a wanda dole a isar da saƙo ba, amma ilimi ne da yake da alaƙa da annabci. Don shi mafarki yana daga cikin juz'in annabci, tunda yakan zo daga Allah, yakan zo daga mala'iku, yakan zo daga shaiɗan, yakan zo daga zancen zuci, yakan zo daga zancen zuci. To wanda yake daga Allah shine wanda yake da ma'ana, wanda yake juz'i na annabci. Sanin ilimin fassarar mafarki wato ilimi ne da bai halatta mutum ya wasa da shi ba. An tambayi Imamu Malik cewa mutum ya iya fassara mafarki a duk fuskar da yake so, ya ce kawai ai tunda an ce mafarki a bisa inda aka fassara shi ne, ya ce yana wasa da annabci ne, ma'ana in mutum bai sani ba kada ya fassara. To sai ta fara kissar da ambaton mafarkin don a nuna kan cewa sha'anin mafarki da su ake takama da kan cewa ilimi ne, wannan ilimin ma yana cikin abin da aka ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iya fassara mafarki, kuma ya kasance yana ɗaukan sha'anin mafarki da muhimmanci. Kullum aka yi sallar asuba zai zauna ya fuskanci sahabbansa ya ce akwai wanda ya mafarki, saboda wani al'amarin zai bayyana ne ta hanyar wani sahabi, kamar kiran sallah. Kaga Abdullahi bin Zaid bin Abdurrabbihi shi ya ga mafarkin kiran sallah, ya ce kuma wannan daga yana ana gaya masa, ya ce wannan mafarkin daga Allah ne, je ka koya ma Bilal, ya fi ka daɗin murya, shi ya rinka kiran sallah, ya fi ka zaƙin murya, Bilal ya kiran sallah. Saboda haka kaga ya nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ɗaukan mafarki da muhimmanci. To sai surar ta buɗa farkon kissar shine bayanin mafarkin Annabi Yusuf, da cewa mafarki ne wanda ya ƙunshi ilimi, kuma gashi har wannan ilimin Allah ya sanar da shi ga annabawa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan bayanin. Saboda haka san cewar abin da gabaki ɗaya su masu waɗanda wato da su a thaqafa sharqiyya, mutanen gabas ɗin duniya suke takama da shi kan cewa shi ilimi ne, yana daga cikin juzi'i kawai na ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Annabi Yusuf ya gaya ma mahaifinsa wannan mafarki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ƙala ya bunayya, Annabi Yaqub ya ce, ya kai ɗana wanda nake jin tausayinka, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, kada ka kissanta wannan mafarki naka ga 'yan uwanka, kada ka ba su labarin wannan mafarkin naka. Yana da 'yan uwa su 12.
Domin su ne 'ya'yan Annabi Yaqub, su 12. Daga haka ne kowanne daga cikinsu ya zamanto kakan kabila daga cikin kabilun Bani Isra'il na asalin, ba na wannan zamanin ba. Kun san irin su Netanyahu, su ba su ne zuriyar Annabi Yaqub ba, su ba su ba ne, ba sa cikin 12 nan. Ashkenazi, Yahudawan Ashkenazi ba sa ciki. Akwai wani baturai a Koestler Arthur, baturen Ingila ne, malamin tarihi, kashe kansa yi don bakin ciki, don shi ya tona musu asiri, ya ce waɗannan Yahudawan da suke aƙidar Zionist ba su ne ainihin Yahudawan Bani Isra'il ba. Ya sanya ma sunan littafinsa The 13th Tribe, ƙabila ta 13. Yana nan littafin ana sai da shi, ana nan ana sai da shi. Farkon ganina da littafin a Kashim Ibrahim Library ta ABU lokacin nan muna ɗalibai. Yana nan littafin, dan bakin ciki kashe kansa yayi, domin su wata kabila ce ba sa cikin Bani Isra'il, kabilu 12 ɗin, sai ya sanya su da 13th tribe. Amma Yahudawan Morocco, Yahudawan Yaman, Yahudawan da suka yi hijira daga daular Uthmaniyya, Yahudawan Habasha, waɗannan duk su ne asalin Yahudawa ɗin, zurriyar Annabi Yaqub. ‘Ya'yansa 12, kowanne ya zamanto kabila ɗaya daga cikin kabilun Bani Isra'il. To Annabi Yaqub sai ya ce ma Annabi Yusuf, kada ka kissanta labarin wannan mafarki naka ga ‘yan uwanka sauran 11 ɗin, fa yakidu laka kaida, sai su yi maka kaidi. Inna shaitana lil insani aduwwun mubin. Shi shaiɗan maƙiyi ne mabayyanin adawa ga mutum. Duk abin da zai cuci mutum zai yi masa. Daga cikin abin da zai cuci mutum, ya shiga tsakaninsa da ‘yan uwansa, ya kawo gaba. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytana yanzaghu bainahum. Allah ya ce ka ce ma bayina su faɗi magana wadda ita ce mafi kyau, domin shaiɗan yana kawo barna tsakaninsu. To wanda suka fito ciki ɗaya ma shaiɗan bai bar su ba, ballantana waɗanda suke akwai nisa tsakaninsu, shaiɗan zai ƙyale su? Ba zai ƙyale su ba. To a cikin wannan shine malamai suke cewa yana daga cikin wato iya zaman duniya, idan kana da buƙata ka ɓoye ta, kada ka faɗe ta in ba ga wanda ya cancanta ka gaya masa ba. Shine wanda ka san masoyi ne, za ka iya gaya masa da zai taimaka maka da addu'a. Amma wanda kawai don kawai labari, don ka nuna kan cewa ai ga abin da kake so kai, ka san mutum da fankama da san a san cewa shi wane ne, shi wani mai abin nan ne, ai ga abin da ma muke shirin yi, ai irin wani, ai mun tsara mun gama tsari, yana faɗa don kawai ya kambama kansa. Yayin da kake kambama kanka ɗin nan, wani lokaci wani kuma yana ji magani magani, Allah kakka tabbatar masa da wannan abu. Haka kawai fa akwai mutane da suke haka, kuma shaidan yana zuga shi, eh faɗi haka za ka yi, yana ta iza shi. Shine dan a nuna kan cewa ba shine kaɗai mutumin yake yin kaidin ba, akwai shaidan da zai haɗa ƙarfi da shi. Ba ga shi yasa aka ce idan ka ga abu kyakkyawa ka ce ka ambaci sunan Allah ba, dan shaidan ya bar wajen. Don wani abin in ka ko kanka ne ka kalli kanka a cikin mudubi, ka ƙayatar da kanka da kallo, musamman mata ku kula masu kallon mudubi. Mace tana kallon kanta, ta tsaya ta duba, ta gyara nan, ta gyara nan, ta rinka ujubu da kanta, babu ambaton Allah. A lokacin nan akwai shaidani, a lokacin nan sai shaidan ya shiga inda zai je ya cuci mutum. Saboda haka shaidan baya ƙyale ka a cikin cutar dan uwanka. Ba shine ba kai ne kadai zaka cuci dan uwan ba, shaidan kuma zai zo ya shushuta ka kanka je kai wannan. Shi yasa sai annabin Allah, wanda annabawa su ne suka fi kowa sanin sirrin halittar Allah. Kun san mutane da dama suna ganin ma babu shaidan, babu shaidan. Ko ma ana magana shaidan din sai ka ga ba su cika kawo shi ba. Bayan kuwa shaidan, mu'amala da shaidan, wato sha'anin tabbatar da shi a cikin mu'amala haƙiƙa ne, da jin cewa yana nan kuma ya maka kaidi, ya maka adawa, haƙiƙa ne. Sanin mantawa da wannan shi sai ga mutum ya zama abokin shaidan bai sani ba, aboki kud da kud na shaidan, alhali mutum bai sani ba. To shi yasa a cikin wannan annabin, daga cikin wannan nasiha da annabin Allah Annabi Yaqub ya ma ɗansa Yusuf, wanda yake nuna shafaka da tausayi da rahama ta mahaifi, duk abin da zai kawo masa na alkhairi yayi, domin ya bayyana gare shi irin falala da Allah ya tanadar ma Annabi Yusuf. To domin ta tabbata ya ce kada ka gaya ma ƴan uwanka.
Sai su yi maka mummunan kaidi, duk da 'yan uwanka ne, ubanku ɗaya, amma sai su yi maka kaidi. Domin shi shaiɗan maƙiyi ne ga mutum mai bayyanar adawa. Wato kenan kaga inda muna da hankali za mu gane adawar shaiɗan a bayyane, a bayyane, tunda Allah ya ce aduwwun mubin, mai bayyana adawar, bai ɓoye ta ba, mai bayyanar adawa ne. To amma ba wanda zai gane wannan sai wanda Allah ya buɗe basirarsa, sai wanda Allah ya buɗe basirarsa ta hanyar karatun littafin Allah da mu'amala da Allah da ibada, sai Allah ya buɗe zuciyarka ga adawar shaiɗan. Sannan sai Annabi Yusuf, Annabi Yaqub ya ci gaba. To wannan wato a zahiri Annabi Yusuf bai kissata wannan, bai ba ma 'yan uwansa labarin wannan kissar ba, wanda yake kuma shine ya dace da kamalarsa, tunda a matsayi kamar nasa wanda Allah ya bashi kuma annabci, ba zai yi ya ƙetare nasihar ubansa ba da ya yi masa. Saboda haka wannan shine zahiri. Kaidin da 'yan uwansa suka yi masa ba don wannan mafarkin ba ne, ba don wannan mafarkin ba ne, sun masa kaidi ne ta wata fuska daban kamar yadda za mu gani. Amma daga baya da suka gane, domin da sun san da wannan mafarkin, watakila waɗansu su za su ƙi yin kaidin, don za su san cewa Allah ya fifita su ne, ya fifita shi a kansu. Tun da ƙarshe abin da suka ce na, laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in, Allah ya fifita ka akan mu kuma hakika mun yi kuskure. Inda sun san cewar wannan abin Allah ya masa, Allah ya fifita shi, da sai su sallama. To kuma wannan yake nuna maka kan cewar Allah shi yake zaɓin sa. Kaga dai dukkaninsu su 12 'ya'yan annabin Allah ne, amma shi kawai Allah ya zaɓa, Annabi Yusuf. Su sauran ba 'ya'ya ba ne, ba 'ya'yan annabi ba ne, ba jikokin annabi ba ne, ba jikokin Ibrahim ba ne, duk su ne. In haihuwa ce take bayarwa, su mata ba su mana. Amma abin ba haka ba ne, zaɓin Allah ne. Kuma Allah fa'alun lima yurid, mai aikata abin da ya so. In kana so ka zauna lafiya da shi, in yayi hukunci ka sallama, shikenan sai ka zauna lafiya da kanka, ka zauna lafiya da Allah. To sannan Annabi Yaqub ya ci gaba ya ce wa kadhalika yajtabika rabbuka. To kamar haka yanda ya nuna maka wannan mafarki, to kamar haka Allah Ubangijinka yake zaɓin ka. Kaga ya nuna masa cewa Allah ya zaɓe shi. Wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith, kuma yake koya maka fassarar mafarkai. Al ahadith jam'u hadith, wato labarurruka. Ana ce ma mafarki ahadithul qalb, wato labarurrukan zuciya, abubuwan da wato mutum ya gani a cikin mafarki. Wa yutimmu ni'matahu alayka, ya cika ni'imarsa da ya maka, ni'imar da ya maka ya cika ta. Wa ala ali Yaqub, kuma ya cika ni'imar da ya akan gidan Annabi Yaqub, kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahima wa Ishaq, kamar yadda ya cika ni'imarsa akan iyayenka su biyu magabata da suka gabata, wato Ishaqa kakanka da Ibrahim wato uban kakanka da Ishaq kakanka. Inna rabbaka alimun Hakim, lallai Ubangijinka masani ne kuma mai hikima ne. Ya san wanda ya cancanci ya masa, ya zaɓe shi, ya yi zaɓin nasa, kuma ya san yadda zai yi zaɓin da gwanintarsa, yadda zaɓin zai tabbata. Saboda haka ya tabbatar, ya ambaci waɗannan sifofi na Allah don su ne suke munasaba da nan wajen. Duk wanda kaga Allah ya fifita shi, to akwai abin da Allah ya sani a cikinsa wanda sauran bayi ba su sani ba. Kuma in Allah ya zo fifita mutum, zai yi shi da hikima ne da zai ƙayatar da kowa, kai kan cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki gwani ne. To shi yasa sai ya ambaci waɗannan sifofi na Allah jalla wa'ala. Sai mu tsaya a nan wajen insha Allah, sai gobe mu ci gaba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم عليك بالطائفة الباغية على المسلمين في مساجدهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا بشر وسوء فأشغله بنفسه واحبسه في بدنه واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم